Sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin saƙar ne. Wani direban motar haya ya cinnawa kansa wuta da motar da yake ciki har da jami'in hukumar kiyaye doka akan hanya a jihar Legas, da dai a ce an kai shi ofishin hukumar an ci tararsa bayan kama shi da laifi da aka yi.
Suna takura al'umma sosai, mutane suna cikin wani hali in suka kama su. Kai da ni aka yi na tsaya aka ce na taɓa layi, kuma ni ban taɓa layin ba.
Turƙa shi. San a sani kwaɗo da rigar ruwa, al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wata rayuwa mai tsada kan tsada da ake yi a wani gari da mutum zai iya kwana da yunwa ko kuma ya kwana akan titi, amma zai iya kashe sama da naira miliyan 8 don ya sayi riga guda ɗaya da zai saka saboda kada a raina shi a cikin gari.
Ni ban taɓa sa kayan 100,000 ba ma.
A gaba ɗaya?
Na samu 100,000 ma jarin sana'ata ne.
Kar ka sani ma ni na riga dai a shar wallahi.
To, an gano garin da mutanen garin suka shafe sama da shekara 50 ba su ga wutar lantarki a Kano ba.
Wallahi wuta sai dai mu gani a maƙwabta, ko kuma ce sai dai mu ga ta murhu.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama don jin cikakkun rahotannin da muke tafa da su, da ma jin a sanadiyar zaman da wani mutum ya yi a Kano daga jamhuriyar Nijar, wata unguwa ta ci sunansa, kuma tun daga nan ake samun gwanaye a ɓangaren karatun Alkur'ani mai tsarki. To kowace unguwa ce wannan? Akwai ƙarin bayani ta cikin rahoton Sanin Asali. Sunana Tukur S. Tukur, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku dakace mu. To kam kai tsaye, bari mu buɗe labulan shirin namu daga wani gari mai suna 'Yar Tofa cikin ƙaramar hukumar Warawa da suke kukan an ware su daga duk wani yanayi na samun jin daɗin rayuwa, musamman a ɓangaren kayan more rayuwar. Masu sauraron mu, ko kun san cewa al'ummar garin na 'Yar Tofa Leda sun ce sun ɗauki sama da shekara 50 ba su ga wutar lantarki ba, sai dai su ga ƙyallinta a maƙota? Shamsu Kwandila Mascom ya rawaito mana cewa duk da waɗannan shekaru da mutanen garin na 'Yar Tofa Leda suka ɗauka ba su ga lantarki ba, suna fatan su ido biyu da su kafin ta Allah ta kasance.
Sunana Haruna. Wallahi mun yi mun kai mun kawo gun 'yan majalisa, gun ga dai duk sauran 'yan siyasa mu, amma dai su ta alƙawura kuma har yanzu shiru. To dai insha Allah muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya sa wannan abu wannan lokaci ya zama neman samu.
Misali, in za ku yi amfani da wuta na caji ko wani abu da ya danganci wuta, to ya kuke yi?
Nan muke zuwa maƙotanmu, ga nan Talata Tambutu, nan za mu zo caji komai da komai, nan muke zuwa muke yi a nan. Ƙwarai kuwa insha Allah. Yanzu mu dai abin da muke so, muna so gwamnati ta taimaka ta yi mana afuwa, ta taimaka mana, a taimaka a kawo mana wannan NEPA insha Allah.
Lamari ne babba wanda muke sa rai insha Allahu mun kusa kaiwa ga cimma gaci. Ma'ana issue ne nan na wutan NEPA. Matsala ce da take damun mu garin Tofan Leda na matsalar wuta. Aƙalla garin nan namu ya fi sama da shekara 50 da kafuwa. Tazaranmu kilomita ba shi da yawa, ɗan kaɗan, muna gab da gari. Amma wallahi har yanzu maganar da muke a daidai da yau, garinmu bai sami 'yancin samun wuta ba. Wallahi wuta sai dai mu gani a maƙwabta, ko kuma ce sai dai mu ga ta murhu. Har tsohon ciyaman mun taɓa yi a garinmu. Amma Allah ina jin 2003 mun taɓa ciyaman. Amma Allah bai sa mun sami wannan damar samun wuta a wannan garin namu da ke Tofan Leda ba. To muna kira ga gwamnati da masu ruwa da tsaki wanda suke da alhakin yin wannan. To muna da tunatar da su, idan Allah ya sa da rabonmu, muna fata Allah ya taimaka ya ƙarfafa niyya.
To da fatan mahukuntan da aka kiran domin su sun ji kuma za su share wa al'ummar wannan gari hawayensu. Wannan kenan. A can unguwar Dausayi Ramin Tsakko kuma, wani mai babur ɗin a sahu aka ceto shi da babur ɗin nasa lokacin da ya tsaya zai kama ruwa a gefen rami. Sai dai watakila a sakamakon matsuwa da ya yi cikin gaggawa don gudun kada ya fara a wando, sai aka zargi mai babur ɗin a sahun da tsayawa a gab da bakin rami don ya biya buƙatarsa. Sai dai yana cikin biyan buƙatar ne sai babur ɗin da ya bari a kunne ya gangaro ya danne shi, suka fada cikin ramin tare.
Amma tuni aka tsamo shi, kamar yadda mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, CSO Saminu Yusuf Abdullahi, ya tabbatarwa da Abubakar Ɗahir ya kasai hakan.
Da ya tsaya a gefen kududdufin don yin fitsari, adaidaitan ya gangara cikin kududdufin a unguwar Dausayi Ramin Tsakuwa. Jami'anmu da suke bakin aiki sun fita zuwa wannan gurin kuma sun isa gurin. Bayan isarsu sai suka yi dukkanin mai yiwuwa wurin ganin sun ciro mashin ɗin daga ciki, kuma sun samu nasarar ciro shi.
Daga hukumar kashe gobara ta jihar Kano, shirin namu zai leƙa can birnin Ikko. Yadda aka yi ta ƙoƙarin kashe wuta kenan da wani direban bus ta haya ya cinna wa kansa da kuma jami'in kiyaye dokokin kan hanya a jihar Legas, inda rahotanni ke nuni da cewa direban bus ɗin ya kwammace ya cinna wa kansa wuta da motar tasa da shi kansa jami'in kiyaye dokoki na kan hanya a jihar Legas, wato LASTMA, da dai a ce an kama shi an kai shi ofishin hukumar an ci tararsa akan laifin da ake zarginsa da aikatawa na karye dokokin kan hanya. A wata sanarwa da hukumar ta LASTMA ta fitar, ta ce wani direban mota ya ƙona kansa da motar tasa da kuma jami'in hukumar su a yankin Mile 2 saboda an kama shi da laifin karya doka akan hanya. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe gari, an ga yadda ɗan LASTMA ɗin ya samu ƙuna a jikinsa, wanda yanzu haka yake can a asibiti yake karɓar magani. Hukumar, wacce ta tauna tsakuwa don ta baiwa aya tsoro, ta ce za ta ci gaba da aiki tukuru ba dare ba rana don kiyaye dokokin hukumar sufuri a jihar ta Legas da suke yi wa hukumar zagi na shekarar 2018. Wannan ɗanyen hukunci da direban motar ta bas ya ɗauka na ƙone kansa da motar da yake ciki da shi kansa jami'in hukumar ta kiyaye doka akan hanya a jihar Legas da dai a kashi hukumar a ci tararsa, ya yi matuƙar ɗaukar hankali a jihar ta Legas. Kuma tuni mazauna Legas ɗin suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da baiwa gwamnatin jihar Legas shawara kan yadda za ta gyara alaƙa tsakanin jami'an hukumar ta LASTMA da kuma mutanen gari.
Sunana Nura Nafi'u, daidai Honda Bridge ɗin nan, ƙarƙashin Honda Bridge kafin ka je gare. Akwai lasman da ya kama wani mutum kuma har ya ƙone kansa shi da ma lasman ɗin. To saboda haka magana ta gaskiya, dama gwamnati ce bata ɗau matakin da ya dace ba na horar da lasman kamar yadda nake tunani, saboda yadda suke yi aikin kamar ba yadda gwamnati ta tsara ba ne, a dan suna takura al'umma sosai. Mutane suna cikin wani hali in suka kama su, don haka wasu in an kama su ma guduwa suke su bar mota saboda asarar da za su yi in sun je can.
Kana nufin mutum zai iya, in lasman ya kama shi a Lagos, sai ya ƙara ya gudu ya bar motarsa ko abin hawa?
Ya gudu ya bar mota, sai dai daga baya abu wasu hanyoyi da sojoji da wanda ka sani, sannan ne zaka samu sauƙi wajen karɓar motar taka. Amma in dai kai da su ne ka je, sai kai kamar motar sayanta zaka sake yi.
Kamar siya?
Kamar saya za ka yi, saboda kuɗi za su zuba ma wanda za ka yi mamaki ma kai wanda laifin ma ka aikata ne da aka sama wannan kuɗin. Saboda haka gaskiya ni ina kiran gwamnati da ta duba ta gani, in ma har ba za a iya soke lasiman ba, to a tsara musu tsarin aikin da ya kamata a ce sun yi. Ina magana ta gaskiya, in ka kasa Legas mahawa mota da babur da ɗan sahu da kenan ma da ake yin babur mai kafa biyu, yanzu da ɗan sahu in ka ga yadda kura al'umma kowa baya son su domin tsangwamar jama'a da suke. Magana ta gaskiya. Na yi zama a wannan Yaba, na tuka a daidaita sahu, wani lokaci lasiman sun kama ni, sai da na ba da 25,000.
25,000?
25,000 haka na bayar, kuma wai tsayi da ni aka yi na tsaya aka ce na taɓa layi, kuma ni ban taɓa layin ba.
To kowa dai rai wa daɗi ba kamar mai shi ba. Daga jihar Legas sai kuma mu leƙa zuwa jihar Taraba, jihar da ke cikin jerin jihohi a arewa maso gabas da ke fama da ƙalubalen ɓacewar harsunan gargajiya na gado da ake amfani da su a jihar. Da yawa daga cikin irin waɗannan harsunan gargajiya da suke barin kan doron ƙasa a jihar ta Taraba, a cewar masana, na da alaƙa da watsi da harsunan da ake yi ana kuma aron na bature, ba tare da sanin cewa duk wanda ya so musaya to ya raina nasa ba. To ko harshen Fensam, wanda shine harshe na 43 a jihar Taraba, shi ma yana cikin barazanar ɓacewa ko kuwa? Ga Kabiru Abubakar Sheshe ɗauke da amsa a cikin rahotonsa.
A cikin shirinmu da ya gabata an ji mu da bayani akan harshen Inyam, inda aka ji sassan jihohi da ƙananan hukumomi da aka fi samun masu amfani da wannan harshe a Najeriya. Yau kuma za mu tashi ne akan harshen Fensam. Harshen Fensam na ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500, kuma na ɗaya daga cikin harsunan jihar Taraba fiye da guda 50. Domin jin yadda wannan harshe yake, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria.
Fangsan harshe ne a jihar Taraba, kuma ba shi da sunaye na zaɓi ko sunaye da baƙi suka ba harshen ko sunaye da kowane irin tanadi ma ya tanada ga harshen.
Waɗanne jihohi da ƙananan hukumomi aka fi samun masu amfani da wannan harshe?
Harshen Fangsan harshe ne a jihar Taraba kuma a ƙaramar hukumar Karim Lamido.
Dangane kuwa da kare-karen harshen har ma da adadin masu amfani da shi da kuma reshensa, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi.
Harshen ba shi da kare-kare tunda girmansa bai kai ya samu kare-karen ba, sannan ruwaya ba ta zo da yawan adadin masu magana da harshen ba. Wannan harshe harshe ne na Adamawa, wato Ubangi, Adamawa rukunin Mumuye, wato Yandan Mumuye kenan.
Wannan harshe na da hanyar rubutu kamar yadda wasu takwarorin harshen suke da shi, sannan kuma ana koyar da wannan harshe ne a makarantu?
Harshen ba da hanyar rubutu, balantana a yi rubutu na adabi, na siyasa, na addini, na harshe ɗin kansa da kuma sauran rubuce-rubuce na ilimi a cikin makarantu. Harshen, kamar yadda muka faɗa yanzu nan, cewa ba a koyar da shi a kowace makaranta ta zamani ko ta gargajiya. Don haka sai dai hanya ta wacce take bin ɗabi'ar harshe, baba gayawa iya, iya gayawa baba. To wannan harshe babu shakka yana fuskantar haɗarin mutuwa, domin ko babu komai baya samun ci gaba da ruwaya ta nuna.
Rahoton kenan Kabir Abubakar Sheshe, ku karkaɗe kunnuwanku.
Yanzu na gane sai da kai duniya za na more rayuwa.
Da alama dai yau kin ɗauki da shi, shi yasa kike ta annashuwa har da rera waƙa haka?
Kai dai bari annurin zuciyata. Ashe dama wahala muke ta sha kwararo kwararo wai mun tafi sayan kaya? Ai Kwari da Dubai ne suka zo kusa. Kaga shi kenan mun huta wahalar kashe kuɗin mota. Ka ta fara wajen sai da kaya ne na gani na faɗa, wato Shop and Smile shine ya share hawayenmu da kayan kwalliya, atamfofi, yaduna, takalma na maza da mata, shaddoji da yadika iri daban-daban, takalma na maza da na mata, jakunkunan mata, abaya, mayafai, ɗan kunnaye da awarwaro.
Akwai kayan kicin share hawayen uwar gida da amarya.
Waya ina Shop and Smile ɗin suke ne?
Suna nan akan titin zuwa gidan sarkin Kano, daura da makarantar SAS, jikin makarantar Gezawa City School.
Daga ka ɗaga kai zaka hango gini da gilashi a jikin transformer.
Ai kuwa can zan je in haɗo sabon kayan lefe na.
A'a, ban gane ba, kana nufin kishiya zaka mun?
Ki dama ba huɗu aka ce ne ba? Ai na ma fasa ɗin.
Kai, har na ji daɗi kuwa, I love you wujiga wujiga.
Za ku iya tuntuɓar Shop and Smile a kan lambar waya.
08034512373 ko 08033183724. Shop and Smile, mu ne daidai da zamani.
To yanzu kuma ga Aminu Ahmad Lash zai karanto wasu daga cikin saƙonnin muryoyi da kuke aikowa ta cikin shirin naku na karkaɗa kunnuwan ku sha labari.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Mai magana Rabi mai jarida Ƙofar Wambai. Ra'ayina shine dangane da masu ba da taimako ga marasa lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi, marasa lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗu mu kuma da ke da lafiya Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya da wannan lafiya. Na gode.
Babbar magana. Kai yanzu ka rasa me zaka sata sai daddawa? To Allah Ubangiji ya shirye ka, ka kama sana'a, ka daina satar daddawan mutane. Sako daga Mansur Toleman mai faci kwana jawa 'yan tukwane.
Dan Allah dan Annabi shugabanni ku jawo hukumomin tsaro kunne dan Allah, musamman kwastam, ana kuka da su wallahi, wallahi ana kuka da su. Yanzu ga sunan magidanta ne suka ɗauko shinkafa buhu biyu, ba taba ba kayan laifi ba, su je za su kai gida su ci abin da su sarrafa su ci, amma an biyo su da mota sun cilla su rami sun faɗi sun mutu. Yanzu mu ce me kenan mu talakawa kenan? To Allah ku ba mu cewa lafiya.
Muna yaba wa hukumar wannan gida ta Rahama Rediyo bisa ƙoƙarin da take na ɗaukar muryoyin masu neman taimako domin dai Al'umma su taimaka musu. Wannan babban jihadi ne wajen ɗaukan muryar mai neman taimako domin a yaɗa wa duniya, al'umma su ji su taimaka mai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya kuma ƙara ɗaukaka mana Rahama Rediyo. Sako daga Mansur Toleman mai faci kwanar Jaba 'yan tukwane.
Assalamu alaikum, ne muku fatan alkhairi. Sabuwar daga Sani Hashim Tsamiya, babban malamai unguwar Masara.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
Da wannan kuma kai tsaye, bara mu je ga rahoton nan na sanin asali. Rahoton na sanin asali na wannan makon zai yi nazari ne da kuma gano asalin sunan unguwar Arzai da ke ƙaramar hukumar birnin Kano. To ko wane ne Arzai ɗin, kuma wane tasiri zamansa a unguwar ya haifar a ɓangaren ci gaba da kuma haɗa kan al'ummar unguwar? Kwamarar Mukutar Abdullahi Gadon Ƙaya masani ne akan al'adun Malam Bahaushe da zamantakewarsa, ya yi ƙarin bayani.
Unguwar Arzai ɗaya ce daga cikin tsofaffin unguwanni a birnin Kano, kuma ta samo asalin sunanta ne daga wani bawan Allah mai suna Arzai wanda ya zo daga Damagaran cikin ƙasar Nijar. To akwai wani kududdufi a cikin wannan unguwa da shi wannan bawan Allah mai suna Arzai yake zuwa sai ya haƙi ya sari marmara a gurin. To wannan haƙan marmara da yake yi, to akwai wani dirimi a gefe, in ya gama sai ya zo nan ya huta. To daga nan sai ake kiran dirimin da suna Dirimin Arzai. To daga wannan Dirimin Arzai ne gaba ɗaya yankin unguwar duk wanda suka riga zama sai a riga cewa unguwa Arzai. Daga nan wannan sunan unguwa ya samo asali. Daga cikin mashahuran malamai da aka yi a wannan unguwa akwai Sheikh Malam Manzo Arzai, wanda an ce da yawa daga cikin malaman Kano a gurinsa suka yi karatun tajwidi. Haka kuma a cikin mashahuran mutane a cikin wannan da aka yi a wannan unguwa akwai Alhaji Ɗanjaji Mai Goro da Alhaji Idi Nomo Mai Fata da Alhaji Muhammadu Mai Lafiya da Sharif Kade. Abokin Sarkin Kano Abdullahi Bayero ne, an ce tare suka je Makka a mota. Unguwar Arzai a gabas ta yi iyaka da Ƙofar Mazugal, a yamma kuwa ta yi iyaka da Adakawa da 'Yan Tandu, sannan a kudu ta yi iyaka da Sarari da Daurawa, a arewa kuma ta yi iyaka da Ƙofar Mazugal.
Da rahoton na sanin asali, bara kuma mu leƙa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
You're welcome to the Democratic Republic of Congo.
Nan yadda ake kaɗe-kaɗe da raye-raye da tafi da sowa a kan titi kenan don girmama duk wani mutum da aka gani ya ɗanɗasa kwalliya, walau daga wajen matasa ko yara ko kuma manya.
Adults and young men not only knows how to match clothes.
Wannan ƙasa ta Congo dai an gano cewa yawancin mutanenta abin da ya fi ɗaɗa su da ƙasa shine su yi wankan sukari su kuma kece raini a fita kan titi ana kallon su suna taku ɗaiɗai.
Dressing well and model on the roads to show off to people.
Kamar ba za su taka ƙasa ba. Al'ummar Congolese Dandis
Call them Congolese dandies.
da ke zaune a garin Goma a gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Goma is a town located in the east of Democratic Republic of Congo.
Na ɗaya daga cikin garuruwa a Afirka, ba ma ƙasar Congo kaɗai ba, da ke fama da matsanancin talauci.
In the poorest country in the whole world.
Amma hakan bai hana su ƙoƙarin fita kunya ba ta hanyar wankan kece raini da sanya kaya masu tsadar gaske don kada a raina su, wanda kuma hakan yana daga cikin dokoki na al'adar garinsu ta safore da ta shimfiɗa. Mutanen garin na Goma da ake kiransu da sunan Congolese Dandis suna yin duk mai yiwuwa don dai fita kunya a ɓangaren kashe maƙudan kuɗaɗe domin siyan sutura, ko da kuwa za su hana cikinsu abinci ko kuma biyan kuɗin makaranta da zama cikin gida mara kyau. Amma matuƙar aka saka kaya mai tsada, to shi kenan an wuce aiwa mutum gori, kuma da an gan shi An san ɗan asalin wannan gari ne ba bare ba. Filin ku na Karkaɗa Kunnuwa Ku Sha Labari ya gano cewa mutanen wannan gari na Goma sukan kashe miliyoyin naira don siyan takalmi mai kyalli da agogo da sauran kayan kyale-kyale.
They spend thousands of dollars on suits, shiny black leather shoes, and flashy accessories.
An gano cewa mutanen garin na Goma ba su da wani abin yi da suka sani da ya wuce wanka da kyale-kyale da kuma fita kan titi don kece raini.
Their primary concern is fashion and style.
Inda duk mutum ɗaya yakan kashe dala 5,000, kwatankwacin naira miliyan 8, don siyan riga guda ɗaya ko kuma agogo.
They can spend more than 5,000 US dollars on a single suit.
Kuma da ke idan ana cin ɓaure to ba a tona cikinsa, mutanen wannan gari sukan yi yawo a kan titi ana musu tafi saboda kwalliya, amma fa babu ko sisi a cikin aljihunsu.
They're very poor on their bank accounts, but millionaires in their clothes.
To ko kun san sunan wannan wanka na al'ummar garin na Goma? Kafin sanin sunan wankan, mutanen garin sun ce ba sa iya siyan takalmi ko riga ko kuma agogo da aka kera a ƙasar China.
Shalt not wear Chinese made clothes.
Sai dai waɗanda aka kera daga ƙasashen Faransa ko kuma Italiya.
Their shoes either come from France or Italy.
Wannan tasa ake kiran wankan nasu da suna "Did you see me?"
Did you see me?
Wato ka ganni? To ko a nan Najeriya akwai wanda zai iya kashe sama da naira miliyan 8 don ya sayi riga guda ɗaya ko kuma agogo ko takalmi, alhalin bai samu abincin da zai ci a rana ba, sannan gashi yana kwana a gidan haya ko kuma kan titi don kawai ya fita kunya? Ga Salisu Usaini Usman ya tattaro ra'ayin wasu daga cikin 'yan Najeriya mazauna birnin Kano.
Mu Najeriya kowa san ƙasar mai da take. Dama ce da ba a bai wasu ƙasashe. Su ƙasashen suka sami ta, talakan Najeriya bai same ta ba. Amma in ya samu dama, in al'adarsa ce, shi ma zai iya yi. To amma da ba a bashi wannan dama ba, mu yanzu ƙarshen Najeriya ba ma ta wani kayan miliyoyi muke Musa ba. A'a, asirin mai rufu, mu ci mu sha mu zauna lafiya da kwanciyar hankali, mu zama 'yantattu 'yan ƙasa, abin da muke ta sauraro kenan.
Yanzu baba, ba yantattu ba ne ku?
Ba 'yantattu ba da ai ka zauna lafiya, ka ci abinci ka koya ƙasar ka, ka samu nutsuwa, kake 'yantacce, haka ne?
To yanzu baba, kai baka taɓa sa kayan miliyan 8 ba, baba?
Ni ban taɓa sa kayan 100,000 ba ma.
A gaba ɗaya?
Na samu 100,000 ma jarin sana'ata ne. Ƙwarai da gaske, yanzu na samu 100,000 zan iya wannan sana'ar.
Wace sana'a kake ne baba kai?
Ko ban sai wannan injin ba, akwai famfon hannu ko?
Eh, na buga
To zan iya siyan san buga iska facin babur ci abinci.
Ba za ka sa kayan miliyan 8 ba kenan?
Eh, ba zan sa ba.
In ka je can ƙasar to ya za ka yi?
In na je can ƙasar, in ina matsayin bako, ba al'ada ta ba ne, sai in ce ni ba wannan al'ada ta bace, amma a matsayin na ɗan bakon ƙasar zan yi kallo yadda suke.
A to kansu ce ba za ka zauna a garin ba.
A ba za su faɗi wannan ba, ai da ɗan ƙasar ne ni shine zai zama wannan a gare ni.
Yanzu a nan ƙasar baka taɓa jin wanda ya sa kayan miliyan 8 ba?
Ni dai iya sani na ni ban ji ba, amma kowa suke alaƙa da masu mulki a ƙasa ko shugabanni ko manyan 'yan kasuwa masu kuɗi, mai yiwuwa su sa iya ji. Amma ni a matsayina cikin talaka da talakawa ban taɓa ji ba.
Suna na Makida Sale.
Ta al'ada da aka samu a ƙasar Congo, waɗanda komai rintsi mutum baya iya saka sutura wacce ta gaza naira miliyan 8. Ya kuka ji a matsayin ku na ku 'yan Najeriya ana?
Kar ka zani ma ni na riga dai a shar wallahi. Allah kuwa. To kai ya zai a ce ran gurin a Najeriya mutum abin da zai riga ita ma yana fama da shi, sannan kuma a ce wai abin da bai a ce kuma abin ma da mutum zai sa bai wuce naira miliyan 8 ba. Abin ma dai ba ya dai an yi magana ba.
To kai baka taɓa sa kayan miliyan 8 ba kai?
Yawa, abin ni ko ni 10,000 ma ni nan a tun lokacin shadda ma na naira 10,000 ma ni na ganin na abu nan ɗinta.
To dai babu mai iya miƙar da zai wuce tsayinsa, wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulen shirin. Sai dai kafin mu sallama, ga masu buƙatar taimako.
Wallahi larura muke da ita ta ciwon ido, mata da take fama da ciwon ido. Mun yi abin da ya ci mana tira, wallahi abin ya gagara. Gilas aka rubuto mana, gilas din kuma an ce he mun siye shi shine zai kawo ƙarfin ganin idon nata, kuma ga gilas din ya gagara, wallahi ƙarfin ya kare. Mun je nan, mun je nan, mun iya ƙoƙarin da za mu yi dai, Allah bai ba mu ikon yi ba. Asibitin Murtala ne.
Nawa ake nema?
8,000. Dan Allah na jama'a taimaka mana, muna neman taimako a gun al'ummar Annabi, don Allah don Annabi.
Muna tafe ne, akwai ƙaninmu ne yana lodi akan babban mota, sai ya faɗo daga can ya samu rauni, lakashi ta samu matsala.
Kuma lakan tuntuni ana ta ce za a yi aiki, ba mu samu kuɗi mun yi aiki ba, ana ta yin wai ko na gida ko na gida zai yi, Allah bai sa an samu ya dace ba. Yanzu ga baki ɗaya duwawun shi ɗin nan saboda kwanciya, kuɗi ana neman kuɗi 2,850,000 ne.
A madadin waɗanda suka ɗaukar mana sautin akan na'ura, Adamu Abdullahi da Bashir Ali Ali, sai abokan aiki Abubakar Ɗahir ya kasai da Salisu Usain Usman da Shamsu Kundila Mascom da kuma Kabir Abubakar Sheshe. Rabiu Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.